أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yanwa masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda kuma wannan shiri yana zo muku ne daga tasharmu mai albarka, wato Alwilaya. To, kamar yadda aka saba, yau ma baƙonmu na wannan mako shine Sheikh Ibrahim Abdullah. Malam, muna maka barka da zuwa. To, a farin farko muna mika ta'aziyyarmu ga dukkan al'umma musulmi bisa shahadar Imam Hassan al-Askari alaihi salam, imami na 11, wanda a irin wannan ranar ne ya yi shahada. Muna mika ta'aziyyarmu farko ga Imam Zaman, Imam al-Asari wa Zaman, ajalallahu ta'ala farjahu sharif, da kuma sauran duka al'umma musulmi. A matsayin muƙaddama, malam, me zaka ce game da wahada, wato haɗin kai na al'umma musulmi?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna mika ta'aziyyarmu ga Imam al'asri wa zaman da kuma ɗaukacin al'ummar musulmi dangane da shahadar imami na 11 daga cikin imamai na Ahlul Bait alaihimussalam. Sannan kuma muna ƙara miƙa ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar musulmi akan wannan musiba da ta same mu, wanda a zahirinta kisa ne da kamu da ɗauri, wanda kuma a haƙiƙaninta alkhairi ne gare mu, domin addini daman ya saba tabbatuwa ne da jinanan shahidai. Wato al'amari na kama Malam Zakzaki bayan harbarsa da kuma kama da yawa daga cikin 'yan uwa almajiransa, sannan kuma da kashe adadi mai yawa waɗanda har yau gawawwakinsu ba a bayar ba, kuma wasu har yau suna tsare tare da ainihin shi ma jagoran harka ɗin Maulanmu Ibrahim Zakzaki, Allah ya ƙara masa kariya ya kuma ba shi lafiya. To, magana akan haɗin kan musulmi, haƙiƙa wannan masifa da muke ciki yau, ta duk inda ka duba a faɗin duniya za ka ga cewa jinanan al'ummar musulmi ake zubarwa. Babban abin da ya janyo mana wannan shine ainihin ita wahada ɗinnan da muka rabu da ita. Yau da a ce al'ummar musulmi yadda muke da yawa a cikin duniyan nan, da za a ce mun haɗe kai, to da ƙasƙanci da wulaƙanci da tozartuwa da ake fama da shi a wannan zamani da muke ciki da ba mu haka ba. Al'amari na wahada al'amari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi umarni da a yi wahada. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya yi umarni da a yi wahada. Sannan imamai na Ahlul Baiti sun yi umarni da a yi wahada. Hakanan idan muka koma ta ɓangaren 'yan uwanmu Ahlus Sunna, za mu ga cewa malaman Ahlus Sunna da dama sun yi magana akan wahada, wato haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, aya ta 103 a cikin suratu Ali Imran. Allah yake cewa ku yi riƙo da igiyar Allah, wato dukkan ku musulmi ku yi riƙo da igiyar Allah. Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. To wannan cewa mu yi riƙo da igiyar Allah umarni ne fa Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Ya ce ku yi riƙo da igiyar Allah.
Malamai suna faɗa idan Allah zai ce maka ka yi sallah, zai baka umarni, akwai siga ta fi'il amr da ake amfani da ita daga cikin sigogin da Allah yake ba da umarni, wanda kuma umarnin nan wajibi ne. Allah ya ce wa'tasimu, kaga siga ce ta fi'ili amri.
Haka.
Ya ce wa'tasimu, ku yi riƙo, wajibi ne ku yi riƙo da igiyar Allah.
Haka yake.
Yake ce wala tafarraqu, wannan shi kuma nahyu ne, wato wajibi ku yi riƙo da igiyar Allah kuma kada ku kuskura, haramun ne ku rarrabu.
Wato in na fahimta, lokaci ɗaya yana umarni, lokaci ɗaya kuma yana hani da shi.
Na'am, barakallah, na'am, a lokaci guda an umarce mu wajibi mai haɗin kai, kuma a lokaci guda an hane mu mu rarraba.
Haka. Haka.
To akwai aya har ila yau da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah da ya nuna tafarkinsa ya ce to wannan tafarki nawa shine tafarki na wanda yake daidaitacce. Allah yake ta fattabi'uhu, ku be shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi daban-daban, wanda wato wannan hanya ƙwaya ɗaya ɗin wacce ita ce ɗoɗar, to ita ce wajibi mu bi ta. Yace fattabi'u wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi daban-daban, domin bin wasu hanyoyi daban-daban da za ku kauce wa wannan hanya guda ɗaya, fatafarraqa bikum an sabili, wato zai zama na farko mun samu rarraba, sannan wannan rarraba ɗin za mu kauce wa hanya ne. A bisa ɗabi'ar ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci ɗan adam, ya halicci ɗan adam yana da janibi guda biyu.
Haka.
Janibi na farko shine janibin ruhi, wanda ɓangarorin ilmomi daban-daban akan ce masa ar-ruh, wato ruhin mutum, wanda wasu akan ambace shi an-nafs, rai kenan, kamar malaman akhlaq da suke cewa ad-damir. Duk dai ana nuna abu guda ɗaya ne, wato ɗan adam murakkabi ne daga janibobi guda biyu. Janibi na farko shine ɓangaren ruhi. Wannan ɓangaren na ruhi na mutum da shi ne mutum ya zama mutum. Haƙiƙanin mutum shine ruhin mutum. Janibi na biyu kuma shine ɓangaren gangar jiki, wannan haiwaniya da wasu malaman suke faɗa. Shine wannan janibi na haiwaniya, wato ɗan adam yana da janibin nasutiya da malakutiya. Janibin malakutiya shine janibin ruhi. Janibin nasutiya shine janibin wannan jiki da muke gani, wanda shi yake buƙatar ya ci, shi yake buƙatar ya sha, ake yin fishi, sha'awa, so, ƙi. To wannan janibi na ɓangaren haiwaniya na nasutiya shi ne ya zamanto cewa matsalolin nan da mutum yake fama, yana son kaza, yana ƙin kaza. To sai ya zamanto cewa kuma wannan ruhi da Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum da shi, sai ya ba shi hankali.
Haka.
Da wannan hankalin ne ɗan adam zai wato ainihin saiɗara, ya yi control akan waɗannan gara'iz na haiwaniya.
Haka.
Wannan sha'awa ɗin, wato idan ya zama na hankali bai control ɗin sha'awa ba, to sai ya zama na cewa mutum ya zama dabba.
Haka.
Idan hankali bai control ɗin wato ainihin fishi ba, sai mutum ya zama dabba.
Haka.
Duk waɗannan gara'is haiwaniya ɗin Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum hankali, amma hankali ɗin nan yana da iyaka.
Ya ba mutum. Haka ne.
To a farkon halittar ɗan adam ya zamanto cewa mutane sannan suna rayuwa da ake cewa ma ƙabilar tarihi, kafin tarihi. Zai zama na cewa babu rikice-rikice, babu ruɗani, abu ne mutane abu ne guda ɗaya. Shine inda Allah subhanahu wata'ala yake ce mana kanan nasu ummatan wahida. Da can wato mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Waɗannan abubuwa na rikice-rikice da waye babu.
Da babu su.
Amma daga baya fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Wato ana akwai abu mahdhuf. Kana nasu ummatan wahida fakhtalafu. Wato da al'umma sun kasance, mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya, sai suka samu saɓani. Da suka yi saɓani ɗin nan sai Allah ya aiko annabawa.
Wannan annabawan sun zo ne su nuna mana wato hanyoyi da suka dace da hanyoyin da ba su dace ba, domin rashin sanin hanyar da ta dace da rashin sanin hanyar da ba ta dace ba shi ke kawo saɓani.
Sun dace ba. Mm. Saɓani haka.
Idan aka samu saɓani sai a koma an samu rarraba.
Mm. Haka.
To sai Allah ya aiko annabawa da manzanni domin mai su bishara ga wanda ya bi wannan saƙo, su yi kuma gargaɗi ga wanda bai bi wannan saƙo ba fa akwai azaba gobe kiyama.
Mm. Mm. Bai wannan saɓo ba. Mm. Haka.
Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah sai ya saukar da littafi.
Mhm.
Wannan littafin da ya saukar dan menene? Ya saukar da wannan littafi ne dan littafin ya zama mai hukunci.
Mm.
Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi.
Mm. Mm.
Wannan littafi da Allah yake saukar wa annabawa shine zai zama saɓanin da mutane suke da shi sai ya zama yayi hukunci.
Mm.
Idan aka yi riko da wannan littafi din sai ya zama babu saɓani, ko kuma idan an samu saɓanin akwai hukunci, mai gaskiya ya samu gaskiyarsa, mara gaskiya ya samu sakamakonsa.
Mm. Mm. Mm.
To babbar matsala ɗin shine cewa shine Allah yake ce mana, wato kun ga bayan kafin zuwan manzanni ana tare guri ɗaya ko ana tare akan abu ɗaya, sai aka yi saɓani, sai Allah ya kawo maganin saɓani.
Mm. Mm. Haka.
Bayan saɓani ya zo, wasu kuma sai ya zama na cewa duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo ainihin maganin saɓani ɗin nan, sai ya zaman cewa duk da haka sai wasu suka kauce, sai suka ƙara bin son zuciya.
Mm. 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 Mhm.
Wa makhtalafa fi, shine inda Allah yake cewa wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, Allah ce baghyan bainahum.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Bayan gaskiya ta zo, to kuma wanda ya zo da saɓani,
Mm.
to wannan saɓanin ba akan komai yake yin saɓanin ba sai dan wato ainihin ɓata ne, zalunci ne ya sa mutum zai kauce wa gaskiya sai ya saɓa da gaskiya.
Mm. Mm. Sai saba haka.
Amma fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idhni.
Mm.
Kafin a aiko manzanni mutane suna neman gaskiya, wannan san gaskiyan da suke suna neman gaskiya sai zama kaga saɓani ne.
Mm. Mm.
Da Allah ya aiko gaskiya sai ya zama na cewa babu saɓani.
Haka.
Don haka rarraba ɗinnan da muke gani al'amari ne wanda yake cewa saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma ba bin Allah subhanahu wa ta'ala ba ne.
Mm. Mm. Haka. Haka.
A taƙaice in za mu kulasar wannan magana cewa akwai saɓani kala biyu.
Haka. Mm. Haka.
Saɓani kashi na farko abu ne wanda yake ba shi da matsala.
Haka.
Saɓani kashi na biyu abu ne wanda yake haramun ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya hana.
Mm.
Shine duk lokacin da ya zamanto cewa muna da buƙatar gaskiya, to sai ya zamanto cewa yanzu misali an ce min 'yan shi'a zagin sahabbai suke, me ya kamata na yi?
Mm. Mm.
Kaga kenan wanda ba ɗan shi'a ba, kaga kenan anan yana da saɓani da ɗan shi'a.
Mm.
Me ya kamata ya yi? Sai ya tafi neman gaskiya.
Sai ya je ya bincika.
Sai ya tafi gurin maƙiyin ɗan shi'a neman amsa?
Mm.
A'a, sai ya je ya tuntuɓi ɗan shi'a, sai ya tambaye shi, to kai mabiyin makaranta Ahlul Baiti, an ce kana kaza kana kaza, shin haka ne?
A'a. Mm. Haka. Mm. Eh.
Sai ka ji wace amsa zai baka.
Zai baka haka.
Amma abin takaici sai ka ga cewa in na tashi neman tambaya an ce min wane ɗan kaza yana kaza, sai ina zan tafi?
Mm. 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 Mm.
Sai na tafi gurin maƙiyinsa, to duk irin sharri da ya yi a kansa sai in ce shi ne daidai.
Mm. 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 Haka.
To shi ne aka ce to idan ya zamanto cewa saɓani ɗin nan na ji wata aƙida ban fahimce ta ba, to wannan kaga kana da saɓani da shi, to yana da kyau sai ka tafi gurin ma'abocin wannan aƙida ɗin.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Me isa kake kaza, mecece, ya faɗi hujja, ka faɗi hujja, sai ya ka fahimta ko ya fahimce ka. To
Ok, wato in har na fahimce ka, kana nufin cewa duk sanda ka ga wani abu ya zo maka baka sani ba, to sai ka nemi ma'abucin abin ka tambaye shi kenan.
na'am, alhamdulillah, na'am, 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 shine abin da muke nufi.
Haka ne ko? To, eh, haka.
To akwai kuma saɓani wanda yake haramun ne.
Haka.
Wani saɓani ne wanda yake haram?
Mm.
Ga gaskiya mun gani, ko kuma a'a ba mu tafi ma mun tambaye ma'abocin abu ba.
Mm.
Kawai mutum ya zauna an ce masa ɗan kaza Kaza yake kafiri ne, to kawai sai mutum ya zauna a kai, to fa wannan ɗin nan kafiri ne.
Mm. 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 Mm.
Yanzu misali abin da ke faruwa a Najeriya, haka kawai bayan Allah musulmai mumine waɗanda suke shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suke sallah, suke azumi, suke addu'a, suke karanta Ƙur'ani, kawai an afka musu.
Mm. Mm. Illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu. Mm. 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 Mm.
Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Mm. Mm.
Ba dan komai ba aka kashe waɗannan bayan Allah ɗin, ba dan suna yin shi'a ba ne.
Mm. Eh.
Domin shi wanda ya kisan nan ba ruwansa da shi'a, sojan Najeriya, tsarin Najeriya ba ruwansa da shi'a ko rashin shi'a.
Mm. Mm. Haka.
Sawa'un takalmi kake bautawa, to tsarin mulkin Najeriya ya baka dama, ya ce kana da yanci.
Mm.
Don haka su ba sun yi haka ne don kawai suna ƙiyayya ne da musulmi da musulunci.
Haka. Haka.
Domin kamar yadda wasu labarukan suke zuwa cewa sun ringa fizge wa matan da suka kama hijabin da ke jikinsu.
Mm. Mm.
Me alaƙar su da hijabi?
Mm.
Wato so suke musuluncin ne ake gaba da shi.
Mm. Haka ne. Wato in na lura kamar suna fakewa da wa'innan da sunan Shi'a ɗin ne, amma a haƙiƙani musuluncin suke yaƙi da shi.
Don haka a tsarin mulkin Najeriya ba ruwansa da wani musulmi ko rashin musulmi, ya ce kowa ya addininsa.
Eh. Eh, haka. Eh.
To ala ayi halin sai ya zamanto cewa duk irin saɓanin da zai zama kana tunzura wasu, ka tunzura wasu akan su ce wasu kafirai ne.
Mm. Mm.
Matsalar da muke fama da ita kenan.
Mm.
Wasu suna can wala Allah suna jin daɗi, to fa 'yan shi'a ne aka kashe.
Mm. Mm.
Ka sani fa waɗannan mutanen da musulunci suke faɗa, gobe in sun kashe ɗan kafin ba a je an fake da wata ƙungiya ta cewa ta 'yan ta'adda Boko Haram ko wani abu, an kashe malaman da ba a ainihin 'yan shi'a ba.
Mm. Haka. Mm.
Ina an kashe Ja'far, ɗan shi'a ne, an kashe Albani, an kashe mutane daban-daban ba don komai ba.
An kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam haka. Eh, Sheikh Muhammad Auwal Albani. Mm.
Mene kawai in dai za ka amsa sunanka musulmi, su waɗannan mutanen ba su san wani musulmi shi'a waye waye, mu muka san wannan.
Mm. Mm. Mm.
To don haka ya kamata mu kalli wannan abun.
Haka.
Lallai masifa ce ta tunkaro ƙasanmu. Allah ta'ala ka tsayar da wannan masifa ɗin.
Haka. Mm.
A gaggauta sakin waɗanda aka kama, kuma shi jagoran harka Allah ya ƙara masa lafiya ya kiyaye shi, a gaggauta sako shi, sannan kuma a ba da gawawwakin da aka kashe don a yi musu jana'iza.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Sannan har ila yau wannan saɓani da yake mara kyau shine duk saɓanin da zai zo yana tunzura mutane akan cewa wane kafiri ne, ko 'yan ƙasanci ko faɗan ƙabilanci, kai ko faɗa ma da sunan wannan musulmi wannan kirista.
Mm. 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 Mm.
A ina ne aka ce mana mu je mu faɗa da mutum don yana kirista?
Mm.
Hatta kirista wanda ba addinin mu ɗaya ba, haramun ne haka siddan mu je mu afka masa da sunan muna saɓani da shi.
Mm.
Shine Allah subhanahu wata'ala yake ce mana wa ati'u Allah wa rasula wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru.
Mm. Mm.
Ku bi Allah, ku biyayya ga Allah, ku biyayya ga manzon Allah, kada ku yi rikici a tsakaninku.
Mm. Haka. Haka.
Yake cewa fatafshalu, in kuka yi rikici ɗin nan, manufar da muke so mu addini, manufar da muke akan ta muna so mu kare addinin nan, ba za mu taɓa kaiwa gare ta ba.
Mm. Mm. Haka.
Domin mun samu saɓani, ba ma jituwa da juna.
Mm.
Idan mun zama ba ma jituwa da juna, me zai faru? Wa tadhhaba rihukum, sai ya zama mun zama ba mu da ƙarfi.
Haka.
Abin da yake faruwa kenan.
Mm.
Wancan ya ware ya ce ai dan shi'a aka kashe, gobe kuma an zo an rafke dan kai da kake cewa kai ahlus sunna, sai shi kuma wancan sai kalle ka ce dan ahlus sunna.
Mm, mm, mm. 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 Mm.
Ka kenan an tafi haka, duk an rarrafke mu, an bi wancan an rafke, an bi wancan an rafke, sai ya zama na cewa gaba ɗaya an gama da musuluncin, alhalin ba mu tsaya mun kalli abin da ya kamace mu ba.
Mm. Mm, mm, mm. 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 Haka ne.
Don haka haɗin kai abu ne wanda yake wajibi da nassin Alƙur'ani al'ummar musulmi ta haɗin kai.
Mm. Ani, haka ne ƙwarai da gaske. To malam, wasu na ganin cewa ita wannan wahada, wato haɗin kai da ake magana a kansa, wasu na ganin kamar in an ce a zo a haɗa kai ana nufin cewa su rabu da abin da suke yi su zo su kama wani. Ko me za ka ce malam game da wannan?
Na'am, wannan al'amari ɗin akwai tambayoyi daman da dama da ake wala Allah wani abin ya taso a ainihin ita ma'anar kalmar wahada.
Mm.
Domin a larabci idan aka ce wahada muta'addidan lugatan kenan, wato ya ɗayantar da wasu abubuwa da suke ba ɗaya ba.
Mm. Mm. Mm.
Ban sani ba ko Hausar ta abin nan.
Eh, haka ne, haka ne, Hausa an fahimci.
To wato wasu abubuwa ne daban-daban, wahada wato ya mai da su abu guda ɗaya, ya haɗe su guri ɗaya.
Eh, wato wahadi ya zo ya haɗa su sun zama abu ɗaya, haka, haka.
To sai tunanin mutane yake tafiya Akan cewa to me ake nufi da wahadan nan?
Mm. Mm.
Akwai tambayoyi da watakila babu laifi idan muka ainihin karanto ainihin tambayoyi kaman guda shida, wanda kowanne ainihin tambaya shine a cikin addinin musulunci muna da abubuwa abinda ake ce musu usuluddin da kuma furu'uddin.
Haka. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Idan an ce usuluddin ana magana ne akan abin da yake akan aƙida, wato aƙida abin da ya kama ga tauhid da kuma annabta da kuma ainihin makoma, wato ma'ad, ranar gobe kiyama kenan, lahira.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ma'ad kenan. Haka. Eh.
To sannan a makarantar Ahlul Bait muna da imama, sannan kuma muna da ainihin al'adil.
Mm. Mm.
Wannan shine ya zama a makarantar Ahlul Bait usuluddin guda biyar.
Mm.
Sauran yan uwa mu Ahlus sunna su kuma usuluddin guda uku ne.
Mm.
Sai ya zama cewa akwai tauhid, akwai annabta, akwai kuma wato ainihin ma'ad, lahira.
Mhm. Eh, haka, haka.
To tambayar da ake, shin ita wannan ɓangaren aƙida kenan.
Wato in na fahimce ka, shi usuluddin ɗin kamar tushen addini kenan ko da Hausa?
Na shine tushe kenan, rukuni na addini, wanda sai mutum sai usul sun samu sai a samu furu.
Eh, rukuni. Haka. Eh.
Abinda ake nufi da furu'uddin shi kuma ɓangare na biyu shine wato hukunce hukuncen addini.
Mm. Mm. Hukunce hukunce. Eh.
Wato idan ainihin tushe ya samu sai a samu rassan addini.
Eh, sai a samu rassa kenan. Haka, haka yake.
Idan ba a samu tauhidi ba to ba misali wanda bai musulunta ba, to ba maganar a ce masa ya sallah, ya huta kansa ko ba zai sallah ba.
Eh. Haka yake ƙwarai. Eh, haka ƙwarai da gaske.
To ala ayi halin, to tambayar da ake, shin wai in za mu yi wahada ɗin nan a ina za mu yi wahada ne?
Mm. Ƙwarai da gaske.
Misali mazhaba Ahlul Bait suna cewa, mazhaba Ahlul Bait suna cewa wanda zai zama halifan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama dole ya kasance nassi ne daga Allah.
Mm. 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 Eh.
Allah kamar yadda ba mu ne za mu zaɓi manzo ba, ba wanda ya zauna ya ce to Allah ya fa kamata ka aiko manzo, ko ba haka ba ne?
Haka. Eh. Haka ne, haka ne.
Babu. To don haka wanda zai halifci manzo bayansa ba al'umman musulmi ne za su yi wannan ba, nan wanda zai gaji manzo.
Mm. Wato wanda zai gaji manzon kenan. Eh.
Don haka Allahn da ya aiko manzo shine kuma zai ce ga halifan manzo.
Eh. Eh, shi zai ce ga magajin shi.
Wannan ra'ayin aƙidar suwa aƙidan makarantar iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma akwai hujjojinsu.
Mhm. Mhm. Eh.
Akwai aƙidar ƴan uwanmu kuma Ahlus sunna wal jama'a, me suke faɗa?
Haka. Mm. Mm.
Cewa a'a, al'amarin halifancin annabi al'amari ne wanda yake a hannun musulmi, shine shura.
Mm. Mm.
Da manzo ya tafi a cewar a wannan magana ɗin cewa bai bar wa mutane ainihin halifansa ba, don haka sai aka yi shura aka zaɓa.
Mm. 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 Okay.
Kaga wannan aƙida ce guda biyu, tana magana ce akan wannan, akan a cikin usul ne.
Eh, haka. Mm. Mm. Haka ne.
Don haka mu a ɓangaren mu na makarantar Ahlul Bait yana daga cikin usulul dini.
Mm. Mm. Haka.
To wasu suna ganin cewa shin harkar wahada za mu zo nan, to kai a ce dan shi'a da mai bin mazhaba Ahlul Bait, to fa ka ajiye waccan magana din, kai mai cewa a zo ai wani abu daban ne ta ɓangaren tauhidi, ko kuma me ake nufi?
Mm. Eh.
To a taƙaice bari mu kafin mu wuce wannan mu ba da amsa.
Haka.
Ita wannan mas'ala ta wahada ta haɗin kai ba mas'ala aƙida muke ba.
Ita, mm. Mm. Haka ne.
Muna nufin cewa kai da ka tafi akan shura ne ainihin halifancin annabi, halifan da zai zama halifa bayan annabi mutane ne za su zaɓe shi, to ka je ka yi aƙidar ka.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Ba mu ce sai ka bari ka yi tamu ba.
Mm.
Shi ma wanda yake cewa halifan da ya kamata ya zama halifan annabi Allah ne yake naɗa shi, shi ma yana da dalilansa, yana da hujjojinsa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Haka.
Ta yaya zai zo kawai dan wani abin nan sai ya bari?
Haka, haka.
Da haka shi ma ya je abinsa, ko ba haka ba?
Mm. Haka. Mm.
To sa ɓangaren kuma furu, shi ma akwai tambaya ɓangaren hukunce-hukunce.
Mm. Hukunce hukunce kenan.
Makarantar Ahlul Bait muna da hukunce-hukuncen fiƙihu, waɗanda waɗannan hukunce-hukunce na fiƙihu an ka tafi mazhaban Malikiya ko Shafi'iyya ko Hambaliya, za ka samu cewa suna da hukunce-hukunce da suka saba.
Mm. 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 Ambaliya. Eh.
Kai haka ma sauran mazhabobi.
Haka. Mm.
Me isa aka zama wannan mazhaban Malikiya, Hambaliya, Shafi'iyya, Hanafiya?
Mm. Mm.
Ai saɓanin da suke da shi akan fatawoyi na fiƙihu, in ba don haka ba da ba buƙata a ce Malikiya, Shafi'iyya, sai a ce da abu ɗaya, abu guda ɗaya ne.
Mm. Da suke da shi. Eh, haka ne. Mm. Mm. Da sai su zama wuri ɗaya. Eh, haka.
To wasu tambayar da suke shine, shin wahadan nan ana nufin kai ba malike ka bar abu duk abin da ka saba da ba Hanafi ko ba Hambale ko ba Shafi'i ko ka saba da makarantar Ahlul Baiti, to ka rabu da wannan sabanin.
Mm. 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 Mm.
Meye ya zamanto cewa ka yadda da shi, wannan mazhabar ta yadda da shi, sai a zo a haɗu kansa?
Mm. Mm. Mm.
Wasu ka ce to haka ake nufi?
Mm.
So sai mu ce amsa shi ma ba haka ba ne.
Mm.
Ba ana nufin cewa kai ba maliki wata fatawa da kuke da ita ta fiqihu da ta saba da wata mazhabar ku rabu da ita ba sai a zo a haɗa akan wani, ba haka ake nufi ba.
Mm. Haka. Mm.
Wasu ma dai sun akwai tambaya ɗin shi ma cewa shin ko kuma ana nufin wahada islamiyya, haɗin kai, shine cewa kawai a zo fa a kalli mazhabobin nan, sai a je malikiya sai a tsinto wani abu, a je shafi'iya a tsinto wani abu, a je makaranta albeta a tsinto wani abu, sai a zo a haɗa sai a tashi wani abu guda ɗaya, kaga sabuwar mazhaba kenan, ko ba haka ba?
Mm. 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 Haka.
Haka ake nufi? Sai mu ce shi ma amsa ba haka ba ne, ba ita ake nufi wahada ba.
Mm. Ba haka ba ne, haka. Mm. Mm.
Sannan kuma har ila yau akwai tambaya ciki ta to wai to ana nufin wai ita haɗin kan musuluncin nan ma ai al-islamu bila mazahib ne?
Mhm. Mm.
Ce kai wannan mazhabobin fa su suke haddasa mana duk fitintinin da muke tare da su.
Mhm. Eh.
A ce wani malikiya, shafi'iya, hambaliya, Hanafiya, makarantar ahlul ya ce to kai da a rabu da waɗannan mazhabobin ba kuma a zo a yi wani abu daban.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Haka ake nufi al-islamu bila mazahib?
Mm. Bila mazahib.
Wannan akwai masu irin wannan kira ɗin, ko ba haka ba ne?
Mm. Eh, haka.
To shi ma ba haka ake nufi ba.
Mm.
Ko kuma a'a ana nufin cewa a'a kai mu zo mu ce to shikenan malikiya fa gaba ɗaya komai yake cikin ta gaskiya ne daga Allah da manzon Allah yake.
Mm.
Hambaliya duk abin da ke cikin ta gaskiya ne daga Allah da manzon Allah ne.
Mm. Mm.
Sauran duk kowace maza ba mace duk abin da ke cikin su daga Allah daga manzon Allah ne.
Mm.
Wannan abin zai yi wa Allah ɗin nan guda ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙwaya ɗaya ne, bayan sa babu wani annabi.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam guda eh haka. Babu. Mm.
Ba zai yi wa ce duk waɗannan abubuwan daidai ba ne.
Mm.
Don haka ba wannan abubuwan ake nufi da wahada ba.
Mm.
Na'am.
Yauwa. To shi kenan. Sai tambayar mu ta gaba shine, to shi menene haƙiƙanin ita wannan wahada? Ko da ke malam ya yi mana bayanin wannan. Kamar yanzu da malam ya mana bayanin mazhabobi ɗin nan, me ake nufi da shi wannan taqrib bainal mazahib?
Na'am.
Yana da bambanci da wahada?
Na'am.
Yauwa.
To tunda ɗo bisa ainihin maganganun nan da muka yi na ainihin cewa waɗannan tambayoyi da ake akan cewa su ne wahada, muka ce ba su ne ba.
Mm. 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 Mm.
Don kamar wani da yake cewa wai wasu suna cewa ai wahada, kamar wato wahada a zo a gama kai, haɗin kai, wato kamar a zo a gama kai, a haɗa kai guri ɗaya kenan, kai ka zo ka kare kai kanka a jikin kaina, shine wahada.
Mm. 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 Mm.
Wani yake cewa to yanzu wancan yana zaune, misali a ce a yi haɗin kai tsakanin musulmi da kirista, wancan yana cewa ƙul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, ko wancan yana cewa Allah uku misali.
Mm. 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 Mm.
Akwai haɗin kai a nan gurin?
Mm.
Babu haɗin kai.
Babu haɗin kai.
Ko kuma a wannan yana cewa khalifan manzan Allah shine menene?
Mm.
Shine wanda Allah ya ce. Wani yana ce a'a mutane ne suke zaɓa, ta yaya za a yi wannan abun?
Mm. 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 Mm.
To a taƙaice shine za mu ga cewa idan muka kalli duk waɗannan tambayoyi da aka yi da ishkaloli da aka yi a kai, sai mu ga cewa duk wanda ya yi imani da wata aƙida bisa dalilai, yana da aya, yana da hadisi, kuma ya gamsu da waɗannan dalilai ɗin, ba abu ne mai sauƙi da zai bar wannan aƙida ɗin ba, ko da kwa za a kashe shi kamar yadda ake kashe a musulmi yanzu a Najeriya, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Da aka eh. Mm. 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 Haka. Eh. Yauwa. Haka.
Duk kisan ko za a kashe shi ko menene za a yi masa, aƙidan nan tana tare da shi.
Mm. Tana nan tunda abin da ya yi imani da shi ne.
A barakallah, tunda abu ne wanda iya yi imani da shi.
Mm. Haka.
Don haka ne ko da yaushe za mu ga turawa abin da suke so su yi, ya za a shigo mana da sabuwar aƙida wacce ba ta addini ba, don ya zama na cewa da kanmu mun rabu da addini ɗin, sai ya zama na mun sadaukar da kanmu wajen yi wa ainihin maƙiya addini hidima.
Mm. Mm. Haka ne.
To ala ayi halin idan muka kalla abin da ake nufi da wahada, idan muka fahimce shi sai mu ga me taqrib yake nufi.
Haka.
Abin da ake nufi da wahada kamar yadda muka faɗa shine cewa ita wahada ɗin nan ta musulunci ba tana nufin cewa kowa ya bar abin da yake bai zo ya kama abin da wani yake.
Haka. Mhm. Haka. To. Mm. To.
Ita wannan wahada ɗin kira ne ake yi.
Mm.
Na farko mun karanta aya alƙur'ani cewa Allah ya ce wajibi ne mu haɗa kai. To maganar wahada kira ne ake wa al'ummar musulmi cewa wannan wajabci abu da Allah ya ɗora mana ya ce wajibi mu haɗa kai.
Mm.
Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana wajibi mu haɗa kai.
Mm.
Sannan kuma dole ne ɗan adam yana da saɓani. Duk inda ka ga mutum to ka ce saɓani, akwai saɓani, babu yanda za a yi fahimta ta zama guda ɗaya.
Mm.
Don haka sai ake kiran al'umman musulmi cewa to tun da dole ne sai an yi saɓani, to kada na zo na ce lallai ni abin da nake kai shine gaskiya zalla, duk wanda ba ni ba kafiri ne, fajiri ne, fasiki ne, zindiki ne, mushriki ne.
Mm. Ba naka ba, eh. Eh, mm. Mm. Haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Mu guji wannan, haramun ne mai wannan na farko.
Mm, mm, mm. Haka, haka.
Na ɗauka cewa wannan abin da nake a kansa abin da na fahimta ne, abin da na yi imani ne.
Mm. Mm.
Don haka wani ma wanda ba ni ba, wanda baya irin aƙida ta, shi ma yana da haƙƙi ya fahimci wani abu, ya je ya aikata abinsa.
Mm. Mm. Eh, haka. Mm.
Idan aka samu haka ya zamance cewa na yadda cewa wannan iya fahimta ta ce, wani ma fa yana da fahimta, kuma babu inda aya ta ce fahimta ta ita ce wajibi da kowa sai ya zo ya bi ni.
Mm.
Dan abin da muke fama da shi yanzu kenan ko, sai mu ce yanzu kaza ɗin nan shine, kuma duk wanda ba haka ba dan bid'a ne, kuma ba inda aka ce maka wannan fahimtar da kai fa haka take.
Mm. Haka ne. Mm. Mm.
To don haka shine sai ya zamanto cewa fahimta ɗin nan sai ya zamanto cewa na ɗauka cewa wani ma yana da fahimtar, amma fahimta ta na je ne kayata.
Mm. Mm. Mm.
Sai a samu at-ta'ayush as-silmi, mu zauna da junanmu zaman lafiya.
Mm. Da juna, eh, da zaman lafiya haka.
Kana ba qadir, kana ba malike, wannan yana ba shafi'e, a zauna lafiya.
Ba shafi, a zauna lafiya.
Wannan yana mabiyin mazhaba ahli bait wanda aka fi sani da shi'a imamiyya, ya je ya ta shi'a imamiyya ɗinsa.
Mm. Mm.
Kai kuma kana kiran kanka ahlus sunna, kai ma ka je kai ahlus sunna ka.
Mm. Mm.
Amma ba yana nufin kada kai wajibi, a kai ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana.
Mm. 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 Mm.
Kai kira ka nuna wa mutane ayoyi, hadisai, ba tare da ka cewa wani kafiri ba.
Mm.
Ka zo ka ce ni aqida ta ita ce kaza domin ina da hujja aya kaza, ruwaya kaza.
Mm. Mm. Mm.
Amma in ce duk wanda baya kanta kafiri ne, mushriki ne, zindiki ne, wannan abun saba wa Allah ne, saba wa manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Mm. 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 Saɓawa manzon. Mm.
Don haka a taƙaice mai wahada take nufi?
Mm.
Mu haɗu tare mu zauna a guri ɗaya.
Mm.
Ƙari akan wannan, idan ya zamanto cewa ban kafirta wani ba, kuma na iya zaunawa tare da shi a matsayin musulmi ne mai wata fahimta wanda ba ta saba da ta ba, to gaba da wannan kuma da a ce wata matsala za ta same shi, sai ya zamanto cewa zan iya taimaka masa.
Mm. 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 Haka. Mm. Mm.
Ma'ana kamar yanzu yadda ake rafkar ainihin mabiya makarantar Ahlul Bait a Najeriya, ya kamata duk wani musulmi, sawa'un ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ne ko ma ɗan menene, ya ji cewa fa wannan musulmi ake yi wa.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Ya kamata a ce mun ji al'ummar Najeriya, ba wai 'yan shi'a ba ko mabiya, mu ci al'umma ta fito ta ce wannan abin da aka yi wa waɗannan bayan Allah fa faɗa ake da musulunci.
Mm. Mm. Da musulunci.
Amma mun ji da ƙasashen duniya suke ta zanga-zangar lumana, ba muna cewa mutane su fito su tarzoma ba, a'a, har da aƙal muna da 'yancin mu fito mu nuna cewa waɗannan an zalunce su domin gobe fa kan mu za a afko, ko ba haka ba ne?
Mm, mm. Mm. Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
To yana daga cikin manufofin wahada ya zama na siyasar mu ta musulmi ta zama mun haɗu, mun haɗa kanmu wajen menene zai gyara mana rayuwar mu ta yau da gobe.
Mm. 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 Mm.
Mun haɗa kai mun ga menene zai gyara mana tattalin arzikin mu a matsayin mu na musulmi, menene zai gyara mana zamantakewar mu, ilimin mu, menene zai gyara mana.
Mm. Mm, haka. Eh. Eh.
Idan duk muka guji wancan kafirta juna ɗin, muka iya zaunawa da junanmu, muka iya haƙuri, Allah ya ce mana wasbiru, ku yi haƙuri.
Eh. Okay.
Ina ganin wannan yana wata aƙida ba tawa ba, wanda inda son sona ne menene ya zama yayi aƙida ta, ko ba haka ba ne?
Okay to. Mhm.
Sai aka ce to ka yi haƙuri.
Haka. To, haka.
Na'am, sai ya zamanto don haka sai ya zamanto cewa shi taqrib bainal mazahib shi kuma sai ya zamanto yana magana ne akan cewa can ana magana akan wahada mu zauna lafiya ne ba tare da la'akari da shin mun haɗu akan wani abu ko ba mu haɗa ba.
Mm. Maza zaman lafiya. Eh.
Shi kuma taqrib sai wato nazariya ta taqrib sai take ce a'a, to ai akan menene ma za mu zo muna rigima?
Mm. Mhm.
Wai shin wancan ɗan shi'a mabiyin makaranta Ahlul Baiti ko wancan mai bin ɗan izala ne ko ɗan ɗariƙa ne, shin yana da awar wani Allah ba Allah ba ko kuwa Allah guda ɗaya ne?
Mm. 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 Mm, mm. Mm. Haka ne. Okay.
To shikenan malam, Allah saka da alheri da wannan bayani naka haka. Yanzu daman a wannan filin namu akwai bakin da za mu saurara wanda za su kira mu da waya haka, wanda baƙonmu wanda za mu ji za mu amshi waya shi a shine Sheikh Sale Lazare, wato babban malami da ke ƙasar Nijar. Allah shiga fata malam, bismillah. To kila ina tunanin lallai wayan Malam Sale, Sheikh Sale Lazare ta yanke. Za mu ci gaba da bayani, in Allah ya sa mun sake samun shi to za mu dawo gare shi. Allah shiga fata malam, kamar yadda kake ta mana wannan bayani haka, zan so ka bayyana mana shi wannan taqrib bainal mazahib ɗin da kake faɗi, wai da Hausa me ake nufi kenan?
Na'am, shine abin da ake nufi da taqrib bainal mazahib.
Na'am.
Shine cewa maimakon da muna magana akan wahada, menene wahada? Mu zauna lafiya, mu yi haƙuri da juna, mu rayu tare, mu taimaka wa juna, shine abin da ake nufi da wahada.
haka, haka, Haka.
Na'am. Sai shi kuma taqrib bainal mazahib sai ke ce to a'a, ita wannan nazariya sai ta kalli cewa a'a, ai abubuwan da suka haɗa mu ma sun fi abubuwan da suka raba mu.
Haka ne.
Idan muka kalla.
Ok, to ina ganin ga Malam Sale ne mun same shi, mun same Sheikh Sale Lazare daga Niger. Assalamu alaikum, Allah shiga wata malam. Assalamu alaikum. To ina ganin alamin waya ɗin network ɗin yana da matsala. Sheikh Sale Lazare. Assalamu alaikum. To ina ganin dai wannan ɗin layi ɗin yana da matsala haka. Insha Allah za mu bibiye Sheikh Sale. Ok. Assalamu alaikum Sheikh Sale Lazare. Assalamu alaikum. Akramakallah. Assalamu alaikum akramakallah. Ka ɗan ɗaga murya akramakallah, ka ɗaga murya. Akramakallah, ka ɗaga murya. Akramakallah, ko kana jin mu kuwa? To lallai ina ganin abun yana da abun haka. To lallai za mu sake yankewa, kila sai mun sake samun shi. To Allah shiga bata malam, kana cikin mana bayani akan shi takrib bainal mazahib ɗin nan, wanda kuma da babbancin sa tsakaninsa da wahada.
Na'am.
Kuma ka na yi ma tambaya wanda daga nan ne kuma sai Malam Sale muka same shi. Yanzu dai zan sake nana ta tambaya din cewa shi takrib bainal mazahib me ake nufi da shi?
Na'am. Kamar yadda na fara magana ɗazu cewa yayin da ita nazariya ta at-taqrib bainal mazahib ta kalli wato ainihin cewa to saboda me ma za mu zo muna saɓani a juna, wanda abubuwan da suka haɗa mu sun fi waɗanda suka raba mu. Domin idan ya zamanto cewa ainihin muhimman abubuwan da suke rukunai ne a addini sun haɗa mu da muhimman abubuwan da suke a furo ɗin a hukunce-hukunce sun haɗa mu, mafi yawancin abubuwan da suka raba mu ƙasa da waɗannan abubuwan ne. Don haka nazariya ta taƙrib sai take cewa to me zai hana cewa da duk da bambancin mazhabobinmu mu zo mu haɗu kuma tare mu yi waɗannan abubuwan da suka haɗa mu.
Wato a kusanto juna kenan.
A Barakallah.
A kusanto juna.
Barakallah. Yanzu misali taqrib wato kalma ce ta larabci, taqrib kusantar juna. Maimakon yanzu ya zama na cewa wancan ɗan izala ne misali, wancan ɗan ɗariƙa ne, wancan mabiyin makarantar ahlul baiti ne, ya tafi can ya je ya sallarsa wani waje. Me zai hana mu haɗu mai sallah tare? Shin ba mu haɗu a sallah ba? Wataƙila ka ce wannan ya kama hannu, wannan ya saki. Kuma kama hannu ko saki a cikin makarantar ahlul baiti ana sakin hannu ne, amma a cikin yan uwan mu ahlus sunna ma, mazhaban malikiya ma a ƙa'ida wato ainihin mazhaban malikiya shi ma sakin hannu ne.
Shi ba kamawa
ba ma kamawa ba ne.
Ko ba haka ba? Ko kuma waɗanda suke ganin wasu makaruhi, wasu suna ganin ja'iz ne, babu laifi ainihin a kama hannu.
Haka. Mm. Mm.
To alayi kaga kama hannu ko sakin hannu ba matsala ba ne, ashe ba zai iya hana mu mai ainihin sallar ba.
Mm. Mm. Sallar ba.
Babu wata mazhaba da ta tafi akan cewa sallar azahar raka'a biyar ce ko raka'a uku.
Mm.
In ka zo makarantar Ahlul Bait haka ne, sallar azahar ɗin nan lokacin ta zawali, haka yake a dukkan mazhabobin nan.
Mm. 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 Mm.
Idan ka tafi hajji, hajji ɗin nan Allahu akbar, ka kalli dukkan abubuwan ainihin wajibai da rukunai na aikin haji, za ka samu mafi yawancinsu babu bambanci tsakanin mazhabobin nan.
Mm. Mm. Na aikin haji tsakanin. Wato duka wannan mazhabobi ɗin da aka faɗo su guda biyar kenan.
Na'am,
Malikiya, Hambaliya, Shafi'iya da Hanafiya, da kuma ita mazhaba ta yawa ta Ahlul Baiti, Imamiyya kenan.
na'am, ta Ahlul Bait. Na'am, na'am, na'am.
Wato duk a wurin aikin haji duk ba su da wannan abun.
Don haka malaman makarantar Ahlul Bait, malaman Shi'a, duk gaba ɗaya fatawar da suke bayarwa shine cewa bai ma halatta ka je aikin hajji ba ka ce ba za ka yi sallah da limamin ba, ba za ka bi limamin Makka ko Madina ko ma wani masallaci sallah ba.
Allahu akbar. Mm. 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 Allahu akbar.
Domin hakan ƙin bin sallah ɗin ba wani abu zai haifar ba sai raba kan al'umma.
Mm. Mm.
Don haka ana buƙatar aikin hajji ɗin nan hadafofinsa a samu haɗuwa ta musulmi guri ɗaya.
Mm. A sami wahada. Mm. Mm.
Don haka duk malaman makarantar Ahlul Baiti babu wanda ya ce wani ya je ya ware ya sallah shi kaɗai.
Haka. Mm. Haka.
Dukkan ayyuka ɗin babu inda ɗawafin nan kowanne guda bakwai bakwai ake.
Mm.
Haka nan sa'ayi ɗin nan tsakanin Safa da Marwa dukkansu bakwai bakwai ake.
Mm. Safa da Marwa. Mm.
Babu wani wanda ya ce kai takwas ko kai tara ko kai biyar.
Mm. Mm.
Alƙiblan nan tamu ƙwaya ɗaya ce, ita ce Ka'aba.
Ba ɗaya ce. Mm. Mm.
Idan ka je za ka ga kowane musulmi daga ko ina yake, ina yake ƙoƙarin kalla alƙiblan nan dai.
Mm. Nan. Mm. Komin bambancinsa.
Komai duk aƙidar alƙiblan nan, komai alƙiblan nan ake kalla.
Duk iya fahimtar da yake da shi. Eh. Mm.
Idan ka kalli azumi duk gaba ɗaya ana cewa a ɗauka ne daga kafin zai zama na an kame daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana.
Mm. Mm. Mm.
Inda wani bambanci watakila bai wuce a ce faɗuwar ranar nan to ya ne haƙiƙanin faɗuwar rana ɗin ba.
Mm. Faɗuwar rana. Mm.
Thumma atimmu siyama ila layl, yaushe ne layl ɗin?
Lalle. Mm. Mm.
Amma dai kowa ya yarda thumma atimmu siyama ila layl, watakila wajen tatbiki sai a samu ainihin saɓani.
Eh. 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 Amma dai ba dai azumin ne ake da saɓani.
Ba dai azumin ne ake da saɓani, babu wanda ya ce kai azumi a tsakiyar rana ka ɗan samu wata loma ɗaya ka ci, babu wanda ya faɗi haka.
Allahu akbar. Eh. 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 Mm.
Haka nan idan ka kalli sannan mun haɗa a kan cewa fa la ilaha illallah,
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Allah ɗin nan dai shine Allah.
Mm. Allah nan dai wato.
Mun haɗu kan Muhammadun Rasulullah.
Mm. Rasulullah sallallahu.
Duk wanda bai zo ya kalli alƙibla ya yi sallan nan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, duk wanda bai haka ba fa ba musulmin nan ba ne.
Mm. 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 La illallah. Rasulullah sallallahu alaihi Mm.
To duk kowa fa mun haɗu akan wannan.
Mm.
Sannan kai mun haɗu, mun haɗu, mun haɗu suna da yawa in muka kallo.
Mm.
Idi idan muka kalla, ko ba haka ba, duk al'ummar musulmi sun haɗu akan cewa menene?
Mm. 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 Mm.
Akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine cikamakin annabawa.
Mm.
Bayansa babu wani annabi.
Mm. Mm.
Duk da akwai wani zancicika ban sani ba, da dai ana taiwan su, ko da yake har yanzu ana taso da wannan fitinar, sai a ce ai 'yan Shi'a suna cewa an kawo wa mala'ika Jibrilu ya zo zai kawo annabi wahayi, sai ya zamanto cewa sai ya ga Imamu Ali ya yi kama da annabi, sai ya kuskure, wato ainihin gurin Ali aka kawo aiko shi a yadda suke faɗa, sai ya kuskure sai ya kai wa annabi, wal iyazu billahi.
Mm. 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 Bismillah. Mm.
Babu ɗan shi'an da yake faɗa haka, duk wanda yake faɗa haka kafiri ne, babu ɗan shi'an da yake faɗan wannan ra'ayi ɗin, ko ba haka ba.
Mm. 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 Da yake faɗa wannan magana haka ne. Haka.
Sannan kuma wasu da suke cewa ai Shi'a suna da Ƙur'ani nasu, a ina?
Mm.
Shi'a wannan alƙur'anin da yake hannun al'ummar musulmi gaba ɗaya shine dai alƙur'anin da Allah ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Mm. Yake gidan kowa kenan. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne.
Na'am, Shi'a nan tana da magana akan nan cewa annabi da zai tafi bai bar Ƙur'ani hakan nan a wawargaje ba, sai da aka tafi gurin wane gurin wance, a tsinto aya can, a gutsuro aya can, sannan aka haɗa bayan annabi ya tafi aka haɗa Ƙur'ani.
Mm. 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 Mm.
Abinda makaranta Ahlul Bait take cewa shine wannan Ƙur'anin da muke gani a hannunmu, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya bar shi a kammalansa yanda yake.
Mm. Mm.
Sai dai in wannan magana za ka faɗa kai kenan makaranta Ahlul Bait ta fi dukka akan wannan magana.
Wato ma'ana dai shi dai Kur'anin dai shi ne.
Shi ƙur'anin dai shi ne wannan ƙur'ani da ke hannun al'ummar musulmi, shi ne dai alƙur'anin da Allah ya saukarwa.
Ka Umma, shi ɗin ne dai Alkur'ani.
Domin ka yi tunanin cewa akwai wasu mutane da suke da awar akwai ƙur'ani, kuma ka yadda suna da ƙur'anin, to ka ƙaryata alƙur'anin da ke da alƙur'ani ne.
Mm. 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 Da eh.
Domin Allah yana gaya mana la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min rabbil alamin.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka yadda wani fa zai iya, alƙur'anin nan mu'ujiza ce ta annabi wanda har abada.
Mm. Mm.
Allah ya ce da annabi ka ce su zo da irin ƙur'anin nan, da mutum da aljan za su haɗu.
Mm. Za su haɗu. Mm.
Qul in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran.
Mm. Mm.
Ka ce da a ce mutum da aljan za su haɗu a kan su, ba za su iya ba, ko da za su yi ta taimakon sashi bi.
Mm. Za su haɗu. Ba za su iya ba haka. Mm.
Aka ce to in kun isa ma ku zo da aya 10.
Mm.
Suka kasa, aka ce to in kun isa ku zo da sura guda ɗaya, afuwan sura 10.
Mm. Mm.
Aka kasa, aka ce to ku zo da sura guda ɗaya.
Mm.
A taƙaice ka yadda cewa akwai wasu mutane da suke da ƙur'ani nasu, ka ƙaryata ƙur'ani.
Mm. Mm. Saboda shi ga abin da Kur'ani ya ce haka.
Yawwa, Alƙur'ani ya ce ba a isa a zo da ko da ɗigon ka ƙara ƙur'ani ba ka isa ba, sai ka ce kuma wasu gasu da ƙur'ani su kutum.
Ba a isa ba. Eh. Mm.
To ya kamata lalle mu fahimci wannan ƙur'ani nan namu ƙwaya ɗaya ne.
Mm.
Da haka taqrib abin da yake faɗa, me zai hana mu haɗu da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da mai bin makaranta Ahlul Baiti mu zo mu karanta ƙur'ani a guri ɗaya?
Mm. Mm. Haka ne.
Tunda ƙur'anin nan guri ɗaya ne, me zai hana mu haɗu mu sallah a masallaci ɗaya?
Mm. Mm. Mm.
Me zai hana mu ɗau azumi tare, mu sha ruwa tare, mu zo mu zauna mu abin nan?
Mm.
Ba kuma ina nufin a'a dole sai rana ɗaya an ɗau azumi ba, domin shi ma ganin wata akwai ƙa'idojinsa da sharuɗansa.
Mm. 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 Mm.
Babu yanda za a yi kuma a bisa wannan sharuɗan ka ce ka tirsasa kowa ya ɗau azumi lokacin da kowa ya ɗauka.
Mm. Haka ne.
Wannan ba saɓani ne wanda yake ainihin mai matsala ba.
Haka ne.
To don haka taƙaribi yana nuna cewa wahada tana kira akan mu zo mu zauna lafiya, mu haƙura da juna.
Mm. Mm. Mm.
Wancan yana aƙida da ta saɓa ta waye tasa, ni ina da aƙida da ta saɓa da tasa, ni ma in tawa, na ya haƙuri da shi ya haƙuri da ni.
Mm. Mm.
In matsala ta same ni ya taimaka min, in matsala ta same ni in taimaka masa.
Mm. Haka ne.
Taƙarib kuma sai ya ce to ai ma muna da abubuwa da yawa da suka haɗa mu, to mu zo mu haɗa akan waɗannan abubuwan da suka haɗa mu.
Mm. Da suka haɗa mu. Mm.
Mun haɗa akan Ahlul Baiti ma.
Mm.
Duk musulman duniya da nassin Ƙur'ani Allah yake gaya mana cewa ba abin da annabi zai Allah ka ga annabi ya gaya wa mutane ba abin da yake tambayar mu illa mawaddata fil qurba.
Mm. Mm.
Don haka biyayya soyayya ga Ahlul Baiti wajibi ne, wajibi ne soyayya ga Ahlul Baiti.
Wato eh. Mm. Mm.
To duk al'umma, don haka bi ittifaqil muslimina, duk wanda yake kin iyalan gidan manzon Allah sunansa nasibi.
Mm. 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 Mhm.
Me nasibi? Wanda yake kiyayya ga iyalan gidan manzon Allah.
Mm. Mm.
Malamai abin da suka faɗa bi ittifaqil muslimina, nasibi yana da hukuncin kafiri.
Haka ne.
Saboda haka wajibi ne mu so ɗiyan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Da gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Waɗannan ku iyalai na gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗinnan sunna ta gaya mana su wane ne su.
Mm. Mm. Mm.
Don haka wannan abubuwa ne da muka haɗu a kansu, da taƙarib yake kira a kan mu ƙarfafa mu bi su, sai ya zamanto cewa idan muka yi wannan to zai zama la tadhhabu rihuna, ko ba haka ba ne, ƙarfinmu ba zai tafi ba, kuma ba za mu iya cimma hadafin da za mu cimma.
Mm. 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 Haka ne, haka. Ba zai tafi ba haka. Haka ne.
To wannan a taƙaice shine bambanci tsakanin taƙarib da kuma ainihin wahda.
Mm. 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 Haka ne. Lallai malam, cikin bayananka na fahimta cewa lallai duk wa'innan mazhabobi ne duk an yarda da Allah ɗaya ne.
Na'am.
Kuma an yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine manzon da Allah ya aiko kuma shine manzo na ƙarshe.
Na'am.
Kuma duk wa'innan mazhabobin an yarda da cewa salloli ɗin nan guda biyar su ɗin ne dai, ba wani wanda ya ce sallah a'a sallah salloli na farilla guda shida ne ko bakwai.
Na'am. Na'am. Abubuwan suna da yawa. Na'am.
Haka na azumin nan duk an yarda da shi.
Na'am.
Sannan aikin hajjin nan kamar yadda malam ka bamu bayani, duk in an je duk abu ɗaya ake yi.
Na'am.
Lallai to lallai haka din lallai a wannan taqrib bainal mazahib kamar yadda kai mana bayani, lallai wannan insha Allah muna fatan masu saurare sun fahimci wannan bayani da malam yayi mana haka.
Sai dai abu na gaba shine kuma menene ra'ayin malamin makaranta Ahlus Sunna da na Ahlul Baiti akan wannan?
Na'am.
Ban sani ba ko mai malam zai ce game da wannan.
Na'am. Malamai na makarantar Ahlul Bait da kuma malamai na makarantar Ahlus Sunna, yan uwanmu Ahlus Sunna, lallai da dama sun karɓi wannan magana ta wahada, ta haɗin kai.
Haka.
Kuma wani abin da zai ba da mamaki ma, ainihin idan muka kalli tarihin taqrib bainal mazahib, a ina aka fara yin daru taqrib, gidan taqrib?
Haka.
A ina ne? A Misir ne.
A Misra.
Saboda ka san ita Azhar, jami'a Azhar, ana a duniya ta Ahlus Sunna ana ganin ta wato tana da matsayin marja'iyya ta Ahlus Sunna.
Jami'ar Azhar kenan. Haka.
Wato idan magana fatawa ce a makarantar Ahlus Sunna, idan ya zama na cewa ainihin darul fatwa na Azhar ya fitar da fatawa, to kaman fatawa ce ta makarantar Ahlus Sunna, marja'iyya ce.
Haka.
To ainihin akwai a Shekul Qummi da ya je hajji, ya ga irin wannan abin da ainihin hukumomin Saudiya suke, abu kaɗan idan an saba da su su kafirta mutane, sai ga kawai nan da nan an sare wa mutum wuya, an ce ya yi shirka. Wanda alhali bambancin fahimta ne, su fahimtar su daban. Alal misali, idan ka zo ka ce ya Rasulallah, su a gurinsu ka kira wani Allah. Idan ka kalli kabarin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kai addu'a, sai su ce maka ka kalli alƙibla. Fahimtar su ce. Kai kana da fahimta, Allah yana gaya mana allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wato addu'a ana kwance ana yi. An ka kalli ƙofar gidanku kai addu'a ta yi. An ka kalli kabarin manzon Allah kai addu'a ta yi. Wai amma abin takeici, idan ka kalli ƙofar gidanku ko a ɗakinka kai addu'a.
Haka. Okay. To, assalamu alaikum. Afan malam, bari zan ɗaya da kai ga bakon namu nan ya dawo kan hanya. Akramakallah Sheikh Sale Lazare, barka da warhaka. Akramakallah Malam Sale Lazare.
Ni ba na jin komai.
Kana ji na?
Ban ko kuna ji na ba, amma ni ba na jin komai.
Yawwa, kuna ji na Sheikh Sale Lazare? Sheikh Sale Lazare, kuna ji na?
Subhanallah.
To, malam muna maka barka da warhaka, barka da zuwa. To, kaɗan kaɗan ƙara ɗaga muryarka.
Hello?
Halo, ina jin, muna jin ka.
Hello?
Kuna jin mu kuma ko?
Hello?
Yawa, to ku ɗan ƙara ɗaga murya. Akramakallah, muna muku barka da zuwa a cikin wannan fili namu na fararen darare, wanda wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya take gabatarwa. Malam, muna muku barka da zuwa. Akramakallah. Akramakallah Sheikh Sale Lazare. Akramakallah, kuna jin mu kuwa? To, lallai abun nan ɗin layin namu yana da to layin namu zancen mu da Sheikh Sale Lazare bai yiwu ba. Amma insha Allah yanzu za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci haka, wanda za mu je a ɗan huta haka sannan mu je mu dawo. To insha Allah in mun je mun dawo za mu sake tuntuɓa ko za mu sami su akramakallah ɗin Sheikh Sale Lazare insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.